Idan ka yi wannan, sai me? Sai ka fara tahiya, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, kamar yadda kowa ya san tahiya. Sai dai wuri ɗaya ne sahabbai suka ce da manzan Allah ya rasu sai suka koma suna ainihin canzawa. Wurin assalamu alaika da annabi ya rasu sai suka koma suna cewa assalamu ala nabi. Haka Bukhari da Imamu Ahmad suka ruwaito. Abdullahi dan Mas'ud ya ce da manzan Allah ya rasu sai muka koma muna cewa assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan kawai shine. In ka gama tahiya za ka yi salatin annabi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad innaka Hamidum Majid. Ina fata an gane. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan ɗaya ne daga cikin salatai, annabi ya koyar da iri bakwai. Don haka za ka iya samun sifatin salati duk sai ka bi ka haddace, ko kuma ka riƙe guda ɗaya in kai ta yayi daidai. Haka tahiya ma annabi ya karantar da iri biyar. In kai wadda ka saba ɗin nan daidai ce, in kuma ka ƙara ilimi ka yau bincike shi kenan, duk daidai ne insha Allah. Mu kiyaye wannan. Bayan ka yi salati a zaman farko, ka yi tahiya, ka yi salati, in ka so za ka iya ƙara da addu'a kama Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni. Ya Allah, na zalunci kai na zalunci mai yawa. Allah, in baka gafarta min zunubai na ba na shiga uku, don haka kai min gafara daga gare ka. An samu annabi ya karantar da wannan. To da kayi wannan sai ka yunkuri, sai ka sake Allahu akbar, sai ka tashi zuwa raka'a ta uku. Raka'a ta uku nan za ka yi karatu a sirrance, kama a ce sallar isha ce, za ka yi karatu a sirrance. In ka gama raka'a ta uku nan, in ka ɗago daga sujuda ta biyu ta raka'a ta uku, sai ka sake zama jilsatul istiraha, sai ka sake yunkuri haka, ka dunkula hannunka a hankali, sai ka ainihin tashi a sallah. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? To bayan wannan sallah ta gama karewa, tahiyar ƙarshe ma haka za ka yi, ka yi tahiya, ka yi salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Tahiyar farko ba ta kaiwa tsawon tahiyar ƙarshe. Tahiyar farko, mu kiyaye, ba ta kaiwa tsawon tahiyar ƙarshe. Don haka a tahiyar ƙarshe za ka yi tahiya, ka yi salati, ka yi irin waɗancan addu'o'in da aka faɗi. Akwai kuma addu'ar da ita lallai ne, kamar yadda tahiya take lallai sai ita ma ka yi ta. Ita ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Allah ka tsare ni daga ainihin azabar jahannama da azabar kabari da fitinar rayuwa da mutuwa. Allah ka tsare ni daga fitinar dajjal. Annabi yana ƙara wa minal ma'asami wal magharam. Allah, duk abin da zai sa in yi laifi ka tsare ni. Allah ka tare ni daga taurin bashi. Waɗannan annabi yana yin waɗannan addu'o'in.